الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna safiyar Laraba 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 19 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma Allah da shi ne kasa na 100 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga iyaye mata a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da a wasa da fatan Allah da nufi. Allah ka ji malam, Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Ga tarin tambayoyi za mu fara su kafin ci gaba da karatu. A wannan cewa ta assalamu alaikum malam, assalamu alaikum malam, ina so a taya da addu'a, maƙiya sun mun yawa da mahassada. Ko malam da gaske ne in maƙiya da mahassada suka yi yawa alkhairi ne? To Allah shi kiyaye. Maƙiya da mahasada sun mata yawa, a taya ta addu'a Allah mata mene maganin su maƙiya da mahasada. To muna taya ki addu'a Allah maki maganin maƙiya da mahasada, dan ba su da daɗi, matsatsaku ne a cikin jiki. Eh, ba su da daɗi, matsatsaku ne a cikin jiki. To muna maki addu'a Allah ya maki maganin su, Allah maki tsari daga sharrin su. Ibn Qayyim ya kawo, in ba na manta ba, cikin littafinsa ko At-Tibbun Nabawi ko ne matakai da ake bi na gujewa sharrori da makirci na mahasada. Matakai ne da yawa, ko da cikin al'ilaji bil qur'ani ko al'ilaji bil ruqani ko bil qur'an na wani malamin Qahtani ya kawo waɗannan hanyoyi daban-daban da ake bi maganin makiya da mahasada. Daga cikin abin da malai ce shine ke kula da azkar. Daga cikin abin da ke maganin sharrin mahasada ba, kula da azkar. Kuna fahimta? Sabahan wa masa'an, safiya da yammaci, a kula da azkar ƙwarai da gaske, da kuma karatun falaki, ulhuwallahu, falakin nasu kafa uku uku da safe da yamma, su ma sabahu masa, da sanda za a kwanta mutum ya karanta ya tofe shashafe jikinsa, suna maganin wa'annan mahasada ɗin, wannan falaki da nasu ɗin da ake gani. Daga cin abin da Ibn Qayyim ya ce yake maganin matsalar shine kar ka taɓa sa su a zuci. Da ka ga mutum mahasadi ka ce to shikenan hasar shi za ta ci ni, ka ɗauka da shi da banza duk ɗaya ne kawai. Kun fahimta? Shine kar ki ɗauka ki sa ta a zuci, ko ki sa shi a zuci, ko ka sa shi a zuci, ka ɗauka da shi da banza ɗaya ne. Amma wannan baya nufin ka zama a buɗe. Akwai abubuwan da annabi ya gaya mana, idan kana son cimma buƙatarka, kana da plan na wasu abubuwa na ci gaba da a gabanka, ka ringa sakayawa, kana ɓoyewa.
Kun ji wani abu? Kar ki zama baki da wayo. Kawai daga wani maki dariya, ba fa duk mai maka dariya ne mai son ka ba fa. Ba duk kuma mai maka daɗin baki ne mai son ka ba fa. Ba duk mai nuna maka ido ta ido ta ido shi ne mai son ka ba fa. Ina fata kun fahimci wannan abu. Domin shi wawa wani lokacin haka kawai shi kenan sai a gamsar da shi. Da zancen baki ma kawai sai a gamsar da shi, kawai ka ga ya saki baki. Ashe wadda kike naɗa kina ba labari maƙiyi ce baki sani ba. Kina fara ta ce, aka ce kaza da kaza, kawai sai ki ta bulla tana ma taimaki kafa angulu. Da haka annabi ya ce duk sanda kake son cimma buƙatarka, har da ƙur'ani zaki, WAEC zaki, JAMB zaki, kasuwanci zaki fara, miji kika samu ko bazawari, saurayi kika samu ko bazawari, kun fahimta? Wani abu ne, ja bakin ki ki gum, ki je wajen mai shi Allah Maɗaukakin sarki ki ta addu'a. Wannan labari kam sai wanda bayan an buga an raya kika tabbatar da wannan masoyinki ne na gaske. To kuma suna da ƙaranci masoya na gaske ba, suna da mugun ƙaranci. Ya kamata kanku ya waye. To wannan in kin tabbatar tuna ke ba shi labari. Amma ba haka ba, don haɗuwar makaranta, haɗuwar aji, haɗuwar masallaci, haɗuwar sisters a jami'a ko yawwa, to wallahi da kake saki jiki akan wannan abun. Kai ma don haɗuwar masallaci, kai ustazu shi ustazu ko ka gan shi da aswaki da ɗagaggen wando da ƙur'ani aljihu, wannan bai hana Allah ya jarabce shi da cuta hasada. Ya kamata ku sani. To kaka ba kuwa labarin, je kai ta yi, suna tsammanin za ka ɓullo da sai su ganka a can wajen. To ka gama da su. Annabi yake cewa, hadisi ne sahihi, Albani ya inganta cin silsila, sai ke cewa ista'inu billahi, ista'inu, a subhanallah. Da Hausa abin da ke cewa ku nemi Allah ya taimake ku wajen cin nasara abin da ke gaban ku ta hanyar alkitman, ɓoyewa, ba sai kun ga bayyanawa ba. Ina fatan fahimta. Kuma ba wai tauhidi ba ne ka ce haka, a tunda annabi ne ya ce ka ɓoye. Ai ka ga ba ka ce dai kuma kai ka iya karatu fiye da na annabi ba. Na fata kun fahimci wannan abu. Hasada tana da cuta mai matsala ce, kuma tana da yawa. Annabi yana cewa da yawa mutanen shi daga cikin wannan al'umma akwai abin da ke kai su kabari ma hasada ce. Tana da haɗari ƙwarai da gaske. Wani mahasadin bai sai na yi ba, shi yasa ake son kai ta faɗin alkhairi a bakinka. Barakallahu fi, barakallahu. Ko ka ga abin zuciyarka ta maka, dan me wance ta zama kaza, dan me wani kaza, sai kai maza ka ci gaban da aka yi. Kai Allah sa albarka, jama'a ku taya wani albarka, Allah sa alkhairi, ya samu kaza ko zai samu kaza. Zuciyarka ba ta so ko zuciyarki ba ta so, sai ki tursasa ta sai ta yi wannan alkhairi din, har Allah ya maki maganin wannan cuta din a zuci. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Wannan babi ne mai faɗi ba, babu magana hasada ɗin nan. Na'am? Eh, Hajar ce ko na da kyau wanda yake da hasada ya san yana da ita, ta roƙi mutsari da ita. Kun san dalili? Dalilin babba ne. Ita hasada cinye aiki ladanka take yi. Yadda ke san karmami, kun san karmami ko? A cinna mai wuta, idan aka awa ɗaya duk girman gona ta ƙone shi. To haka hasada ke cinye ladan mai yin ita. Aka cinye ladan mai ita. Sannan kuma malamai suka ce ita kuma faɗa ne da Allah Maɗaukakin sarki, saboda cewa kake ya Allah ka ba wani kaza bayan bai cancanta ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Da haka shi ma mai ita ya ringa neman tsari da ita in ya sani. Wani kuma na ganin a'a, hakan ma wai shine abin da ya kamata ya ringa yi. Afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan kenan. Aikin mummuna ya juya zama mai kyau a wajen shi. Da haka ku kiyaye. Wallahi ina maka kaina, ina muku nasiha da yawa sosai. Irin wannan a kiyaye. Yarki ta samu miji, Ko wani tsaye kake fara ba da labari. Wani lokacin ko ƴan wanki ne ma, ba ga ƴan Annabi Yusuf sun sa shi a rijiya su kashe shi ba? Eh, wani lokacin ko ƴan wanki ne ma ja baki ke gum tukuna. Wallahi wata kina nan tana ji kuma nata guda huɗu su ma ba samu ba, sai daga danya za a yi takin ta taso shekara 17 maza sun fara zuwa. Ai wallahi ba a isa ba. Ina fata ku boce wani abu to ku kiyaye. Sannan gaba magana ta gaba ta biyu ta ce wai alama ce ta ci gaba. Eh, gaskiya ne, haka malamai suke faɗa. Dan annabi ya faɗa cikin nassin hadisi ce kullu sahibi ni'matin mahsud. Duk wanda ke da wata ni'ima to zaga ana mai hasada. Idan ka ga ba a maka hasada, ka zama banzan garke ne, ba komai ba ne kai, banzan bazara ba wanda ke. Amma da ka wuce duk idanu su yi kanka, a to masha Allah, akwai mamora ce a ciki. Kun fahimta? Kullu sahibi ni'matin mahsud. Allah ji kan Sarkin Zazzau Shehu Idris ya gafarta masa, da 'ya'yansa da matarsa duka suka rasu. Wata dai na cewa Malam Albani, wata addu'a Malam Albani muka kasa gane kanta, cewa Malam Albani Allah ƙaro makiya. Ah, muka ce irin addu'a ce wannan kuma sarki ke. Sai malam mana fassara ce ai abin da ake nufi shine da sanda kake ƙara ɗaukaka da bayyana da ci gaba, lokacin kuma irin da hasada da makiya za su yi ca a kanka. Amma da ka gaba a maka to kawai kai ba matsala ba ne. Ina fatan fahimta. Allah ya Allah sa kun fahimta. Wato in so samu ne da akwai talacca da Malam Kabir Asgar ya taɓa yi, ina jin ina ko a mago mai yi ta ne, na dai taɓa jin ta so ɗaya. Gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, ya tattara matsaloli da maganu akan hasada sosai. Ban san inda za a samu wannan kasa ɗin ba, sai dan tambaye shi, wataƙila akwai, ya tura ku je ku je ka ji haɗarinta da matsalolinta da abin da ke haifawa da kuma kaza da kaza. Ya tattara bayanai sosai akan matsalar hasada ɗin sosai, kuma tana buƙatar a yi bayani kai saboda mu tsira daga cikin wannan shari nata da su masu ita ɗin da kuma waɗanda ake. Muna fatan da mu da ku gaba ɗaya Allah ya tsare mu daga zama mahassada, kuma Allah ka tsare mu daga sharrin mahassada, dan dole sai an yi wannan. Kuma cewa ta assalamu alaikum malam, ya ibada, Allah karɓa mana, amin. Malam, na ji ne to miji ne ya saki matar shi, daman auren na dole ne. Bayan sati guda sai mata text a waya ya mayar da auren. Ita kuma ta ce bata mayu ba. Kuma daga shi har ita babu wanda ya sanar ma iyaye. Haka ta ci gaba da zama har lokacin idda ya yi. Babu mene ko ta yage ne? Ga an ce babu, amma na ji mai wannan takarda dai ta yage ne. Gashi nan babu ta yi ƙarfi sai kuma tsoron Allah. To kaga alamar nan an yage ne. Wanda ya kawo maki takarda ya yage kusan rabin feji, amma ba murƙasa ko za gani ta yi ƙarfi. To kenan mai yiwuwa ta samu wani kenan suna mu'amala ta yi ƙarfi, sai kuma tsoron Allah ya zo mata aka abin da take shirin aikatawa. To har ga Allah ba ta son mijin. To menene nan?
Na karanta ne.
Ka karanta? Me?
Abin da take cewa a taƙaice kawai shine
Ƙarasa mana, ƙarasa.
Ta samu miji har ya yi ƙarfi, daga baya dai ta zo tana tsoron Allah, amma dai ta still dai tana tsoron Allah kawai.
Eh, shine ina son ƙarasan fahimta shi. Allah ka bani mafuta. Ba ta son mijin. Malam don Allah, to na fahimta. Malam don Allah ka bani mafuta.
Kafin Allah ya yi min hukunci, kafin Allah ya min hukunci, sannan ka yi kira ga iyaye masu yi ma 'ya'ya auren dole. Na gode malam, Allah ya biya da aljanna. Amin. Kun ji ita wannan koken nata ko? Auren dole aka yi mata. Bayan an auren dolen ba daɗewa kuma sai mene? Sai miji ya sake ta ko? Bayan sake ta da sati ɗaya, kaga ba gama yadda a sati ɗaya, sai rubuta mata text shi da ita cewa ya mayar da ita. Amma ita kuma ta ce ata fau ba ta mayu ba, kuma bai ji ya ga iyayenta ba, ita ma bata ga iyayenta ba. To tana haka kuma a lissafin ta har lokacin idda ya wuce, shine ta samu wani miji za ta aure, har magana ta ƙarfi kuma sai tsoron Allah ya zo mata ko? To da haka ana tan a bata mafita a ciki, a bata mafita, sannan kuma a iyaye addu'a wa'azi kan irin haka da suke yi. To na farko dai za mu ba mata shawara da 'yan mata. Wani lokacin a dai shar'ance auren dole ba daidai ba ne. A shar'ance auren dole ba daidai ba ne uwa ko uba su fitittike ce sai wance ko sai wani za ki aura, wannan ba daidai ba ne wanda ba kya so. To amma yakan zama rashin daidai ɗin ya zama sosai idan ya zama waɗanda ake so a haɗa ki da shi ɗin bai cancanta ba a addinance da ɗabi'ance bai cancanta ba, sai aka ce sai kin aure shi. To wannan ba daidai ba ne. Kun tuna zamanin manzon Allah alaihi salatu wasalam, wata mata, wata yarinya ta je ta kai kuka wajen manzon Allah cewa babanta ya aurar da ita ga wani mutum da ya huce haushi kawai, bai nemi izininta ba kawai, bai ji tana so ko ba ta so ba, irin yadda iyaye ke daɗin nan. Ka je neman aure sai aka baka magana, suka ce ai ina da ya na baka wance kaza. Mene? Mene? Kun fahimta? Shikenan annabi ya ce to kina da dama ki zartar da auren nan ko kuma ki mene? Ki fasa. Sai ta ce na zartar da auren, amma na haka ne saboda iyaye su san cewa ba su da ikon tursasa wa 'ya'ya akan auren waɗanda ba sa so. Wannan shine asali a wannan matsala ɗin. Da haka ba dole ba ne, dole a nemi yarda. Kun ga irin abin da Albani ke faɗa, ita tsuwa ko? Allahu akbar. Lokaci yayi. Yawa. Dole ne a nemi yardar ita yarinya da za a aura wajen ɗaura aure. Amma idan babanki ya aurar da ke ga mutumin da ke mene wai? Mene? Ka zo ka faɗa mana katsar gibi. Kun fahimta ko? Idan babanki ya aurar da ke ga mutumin da yake a shar'ance ya cancanta, galiban mukan ba da haƙuri. Idan zuciya ta haƙura, ki lallashi zuciyarki, to ki lallashe ta ki zauna ɗin. Wani lokacin yakan juya zama alkhairi. Ba kya so ɗin, amma haka aka aurar da ke, sai ki haƙuri. To ƙarshen ta wutar abin sai juya zama ki alkhairi, saboda kiwon Allah biyayya kuma kin iyayenki biyayya. Amma in kika ji zuci ba ta iya ɗauka ba, tana ta maki saƙe-saƙe, to kina da dama ki warware wannan auren, ki kai wajen alƙalin musulunci, zai kira iyayen a tattauna, kuma zai hukunci na gaskiya cewa to yare ne ba ta son auren nan, araba a ba mijin nan. Abin da ya fi dacewa shine araba a wannan hali din. Amma in an lallashe ta ta yadda ta zauna, to wannan shine fi dacewa. Idan kuma ba ta yadda ba, juwanci ya raji ya kashe fanka. Allah kyauta. Na'am. Wannan dai shi ne ƙwace cewa shi auren tana da ikon ta zartar da shi a shar'ance ko kuma ta mene, ta fasa. Amma shawarar muke bayarwa shine ta yi haƙuri, ta bi iyayenta, matuƙar zuciya za ta iya dannuwa. Ku kiyaye wani kalmar faɗa, za ta iya danna zuciyarta, to ta yi haka ɗin.
Saboda akwai auratayya a Najeriya, a arewacin Najeriya da yawa ba so suke ba matan, amma ka suka zauna wasu 'ya'ya takwas, wasu 12, wasu komai, ga su nan ba su da iyaka a garin nan. Sannan iyaye muna ba su shawara su guji 'ya'ya auren dole, su sani ba su da wannan hurumin na tirsa 'ya'yansu auren wanda ba sa so, saboda kawai su biya bukatun kansu. Allah shi kyauta. To wannan kuma takardun yau da yawa ne, wannan doguwa ce ma takardar ga ta nan dai. Amma muke cewa malam don Allah, bayan addu'o'i da fatan alkhairi, malam don Allah menene hukuncin mutumin da yake cin haƙƙin marayu? Wanda yake cin haƙƙin marayu, dukiyar marayu kenan ko? Allah ya nasanta ku cewa innal ladina ya'kuluna amwala yatama Zulman inma ya'kuluna fi butunihim wa sayaslawna sa'ira.
Zulman.
Masu cin dukiyar marayu to sani wuta suke ci. Kawai nassin Qur'ani cewa duk wanda ke cin haƙƙin marayu to sai ne yana cin wuta ne. Amma dukiyar marayu Allah ya kasauta ta gida biyu ne. Wanda aka ba ruko, ku ji, aka ba rukon dukiyar maraya, idan ya kasance mawadaci ne bai da buƙatar taɓa wannan dukiya ɗin, kun gane? To bai halasta ya ci komai a ciki ba. Amma ya zama shi ma faƙiri ne, ga maraya na da dukiya, Allah ce babu laifi bil ma'ruf, da gwargwadon abin da ya bai wuce hidimar wannan yaron maraya ɗin ba. Za a kayan sallah ya ɗiba kuɗin shi ya masa, za a cefa ne ya ɗan ɗebi kuɗin yaro ya ɗan haɗa kuɗin cefane za a yi bil ma'ruf. Ba wai an bar mai kuɗi ne wadaƙa ba, shi talaka ne, an bar mai naira miliyan 10 na yaro sai ga a dukiya ta zo, ya sayi mota, ya canza girki, wannan ba shi ake nufi ba. Ai normal rayuwa da ke sayar ga bil ma'ruf haka nan. Amma duk wanda ya ci dukiyar yaro ba irin wannan halin ba, maraya, to babu shakka wuta yake ciwo kansa, kamar yadda manzon Allah ko kuma da hadisi ya tabbata daga aya ta tabbata a cikin Alƙur'ani. Malam don Allah ina son ka yi jan hankali akan hakan. To gashi mun ji hankali. Taya ni da addu'a akan lokacin da kake to wannan addu'o'in da kuke so zan dai maku addu'a a jimlace gaba ɗaya, da sanda duk sanin sa musulmi addu'a zan sa ku ciki. Muddo da ke da wata buƙata da matsala, ita wadda ta rubuto tana so a iyayenta addu'a na musamman ne. To Allah ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna makoma, da kuma dukkan sauran iyayen musulmi gaba ɗaya. Sannan tana addu'a Allah ba ta miji na gari da zuri'a ta gari. To Allah baki miji na gari da kuma zuri'a ta gari, ba ke kaɗai ba, mu duka da ke masallacin da musulmi muna fatan Allah ba mu zuri'a na gari. Allah sa aljanna makoma, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe da mu da ku gaba ɗaya. Wannan kuma assalamu alaikum, wannan tambaya shine idan mace tana da miji sai mijin ya kasance sai dai ya zauna a gida, sai dai matar duk yadda za ta yi ta nemo a ci abinci, yara in siye to In sun je makaranta ita ce, in ba su da lafiya ita ce, har ya zamanto abin yana nema ya fi ƙarfinta, tunda har sutura ita ce, kuma ya ƙi tashi ya nema.
Sun je.
To malam don Allah me hukuncin wannan miji, kuma in ya mutu a wannan hali kenan ko zai tashi ranar kiyama kenan? To na farko dai abin da ya kamata mu sani, haƙƙin kula da gida na wajen waye? Ya wajen namiji ne. Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa. Ma ma'anan qawwamuna? Wato ita mace da ta san ma'anar wannan ayar ma, shi ƙiwama da aka ce namiji na kai, wato ya wuce ma kawo abinci da wannan, kamar ma basic abu ne kawai da aka san su dole dole. Hatta kula da hankalinta da tunaninta da zamantakewarta da al'umma da wai duka Allah fa ya ɗebo ne ya ɗora mene, ya ɗora namiji, shine qawwam. Kaman Gwamna ne ko mai, to duk maslahar al'umma tana kan shi ne. To haka duk maslahar ya mace Allah ya ɗora kan namiji ne. To a lokacin da namiji ya ce ya ƙi wannan aikin, ya aje aikin da ke kansa. To amma mu sani, idan ita, ku saurara, idan Allah ya sa tana da wadata shi bai da shi, ba kasala ba ne da ganin banza ta faɗi, to babu laifi ba dan ta yi masa hidima da an sami irin haka. Kun gani? Nana Khadija ta yi hidima ga manzan Allah. Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud mai kuɗi ce, ta kasance har zakka tana bashi. In ta yi wannan babu laifi, ta ɗauwa'an ne, amma ba dole ne a kanta ba. Amma ba ta da shi, yanzu ta fita ta bakan bagam, shi na kwance a ɗaki. Gaskiya wannan ya taka haƙƙin aure, ya take shi haƙƙin shari'a. Wajibi ne fita nema. Kuma da yawa misali jama'a, kasala ce ke samun mutane. Ai in ka je in yau baka samu ba, gobe za ka samu. In jiwa a samu ba, in dai an yi struggling koya ne, Allah bai hanawa. Amma mutum ya zauna kawai shi kenan, to ana mishi wa'azi, kuma hukuncin shi a lahira ba mu sani ba, sai dai yana fuskantar matsala. Haƙoƙin wannan mata, haƙoƙin wannan ƴaƴa da suka shiga tozarci, to yana kan shi ne fa, Allah kuma zai tambaye shi. Annabi ya faɗa mana hadisin gantacce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan kuma kiya ne, sai an tambaye ka duka, da zuwa makarantar da ka bata da shi, da ɗin tufafin da su sa, duka sai an tambaye ka, dan kai ne al-mas'ulu anha. Za a tambaye ka alkiyama. Da ka mazaji tsoron Allah, wallahi a fita, Allah bai hana wa gaba ɗaya jama'a. Allah samu dace. Ina ji wannan ita ce ta ƙarshe. Bayan addu'o'i dai gashi Malam Hajiya Bazamfara o ta ba da kuɗi a ba marayu 10,000. To Allah saka mata alkhairi. Hajiya Bazan ba ta ba da kuɗi marayu 10,000. A ƙanwata kuma ta ba da 1,000, kuma suna taimaka mana, tana ko suna taimaka ma talakawa, ita da yaranta maƙociyar masallaci. Allah saka da mata da alkhairi, gidan aljanna. Wannan ai sanan magana. To yanzu cikin kowa ya san Hajiya ba zan fara nan, zan farawan suna da yawa a nan fa ko? Eh, kun santa? Eh, ina ne gidanta? Shi ne na gidan Alhaji Aminu ko? Ko ba mahaifi Alhaji Aminu ba ce? To Allah ga Allah saka alkhairi hajiya. Wasu ma sun kawo abubuwa da yawa nan, sun kawo atamfofi sababbi kal. Dama ranar mun ce a kawo masu kyau, ba tsofaffi wanda aka ji da su ba. A kawo an kawo sababbi da yaduka masu kyau. Allah saka musu alkhairi. Da masu ba da taro sisi su ma da Allah saka masu alkhairi. Hajiya ba zan fara, Allah ƙara tsauran rai, Allah ƙara lafiya. Kuma da dukkan waɗanda suka ba da, wanda suke da niyyar bara ba su bara, Allah saka masa alkhairi. Allah kuma ya ba kowa ikon badawa. Allah ka tsare marayunmu, kuma ka tsare mana imanin su, ka tsare mana tarbiyyar su. Shi ma Alhaji Aminu, Allah saka masa alkhairi, Allah ɗaukaka dukiya kuma tsare shi daga sharri da fitintun da na san da nama duniya da kiyama. Allah kuma ya ɗaukaka dukiya da dukkan iransu masu taimakawa wannan masallaci. Hatta wannan da kuke gani, wannan wuta ta zauna, shi Alhaji Aminu shi wannan abin shi ya ba da. Da muna ta fama da matsalar, shi ya ba da wannan abin da aka sa, wannan wani batir na nan babba, miliyan 2. Alhaji Amin, wannan Alhaji Yusuf Dan Guzuri, shi kuma ya ba da 500,000. Akwai masu wannan taimakon, ba sai an da sun ga matsala su tambaya, to suna da dama su yi kaza, tunda mu wajen namu akwai dokoki da ka'idoji. Ina fatan fahimta. To mu kuma ka duba maka cewa ba matsala, sai mu ce eh, ba dama mutum za ka iya kaza din. To Allah saka musu alkhairi, ya sa aljanna makoma. Allah sa mu wato kai dai wasu abu kawai a shiru kawai. Mu tsakaninmu da Allah ma mutum addu'a, kada a ce muna ana zugugo ta wasu mutane ko. Allah dai samu dace. To yau da za mu gama ayan nan, amma dai za mu taɓa mu gani, wataƙila zuwa gobe a gama sura. Malam, amma jiya mun kwana inda Allah Maɗaukakin sarki ba mu labari cewa lallai Ƙuraishawa sun nemi su sa manzon Allah a kwana, cewa ai ya ce innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha Wariduna, cewa da ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba za ku zama makamashi na wutar jahannama kuma za ku shiga. Allah ce law kana haula'i alihatan ma waraduha, da a ce wannan abin da kuke bauta allon da ba su shiga wutar ba, da ba za su shiga ba, ba za ku bari su shiga ba. Kun fahimta? Allah ya ce mene? Law kana haula alihatan ma wara kullun fiha khaliduna. To a ƙarshe dai Allah madaukakin sarki ce, wai daga ina wannan matsala take ne? Kun fahimta? Ba kan ka haɗa su da wannan abin. Saurara, kun fahimta? Yake Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai lallan waɗannan mutane da gumakan duta su tafi. Sai ƙursha suka ce manzo Allah, to tunda ka ce duta su tafi, wanda aka wuta wuta za shi, Annabi Isa, mala'iku da kaza da kaza fa. Shine sai Allah ya ce innal ladina sabaqa lahum minal husna ulaka anha mubaduna, waɗanda kyakkyawan magana ko magana mafi kyawu na alƙawarin aljanna tabbata a kansu, wayannan za su nesa da wuta, ba shiga wuta ba. Sai Allah ya ce ma la yasma'una hasisaha, ba za su ji motsin wuta ba, motsinta gaba ɗaya ba su ji ba. Wahum fi mashtat anfusuhum khaliduna, a cikin aljanna wayannan mutane suna da dukkan abin da ransu yake buƙata kuma suna dawwama a cikin wannan hali din. Shine muka bayani a gurguje jiya irin falala na shiga aljanna da ni'imomin da ke cikin aljanna da alkhairin da ke ciki, wanda kuma waɗannan ba sa yankewa. A duniya duk daɗin da kake ji wata mene, wata raina mene yana yankewa. Lafiya ce wata za ka nema ka rabe, kuɗi ne watan ka nema rasa, ƙuruciya watan ta zama tsufa. Duk wani abu da ka sani dai ana neman shi rasa, amma a lahira a ba haka ba ne. Yadda kake gadagar haka zaka zauna, ba tsufa, ba majina, ba menene gaba ɗaya. Allah samu dace. Za mu tashi ayata gaba da Allah ke cewa la yahzunuhul faza'ul akbar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Na'am, Allah ce la yahzunuhumul faza'ul akbar. Firgici shine alfaza'u al-akbar, mafi girma. La yahzunuhum, ba zai bakanta masa rai ba. Su ne kenan? Alladhina sabaqa lahum min alhusna, musamman wa'ancan da Quraysha suka kira, Annabi Isa, mala'iku da dukkan mutanen kirki ma. Innal ladhina sabaqa lahum min alhusna, waɗanda zance mafi nagarta alƙawarin aljanna tabbata a gare su. Allah ya ce fakin ciki, firgici mafi girma ba zai bakanta masa rai ba. Madadin haka wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku ne ma za su ringa haɗuwa da su, suna fuskantar su, suna tarbasu, shine ta talaqahumul mala'ika. Mala'iku za su ringa tarbar wa'annan mutane, suna ce da su hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan ita ce ranar ku da kuka kasance ana muku alƙawarinta. To shi za a yi wannan magana din ranar alƙiyama a daidai ina? Wasu ka ce tun daga fitowa kabari za a ringa masa bishara. To ai lokacin kowa bai ma san sakamakon shi ba tukuna. Wasu malaman suka ce a'a, wannan bishara ta yi daidai da abin da ke cotul Fussilat ne ko Zumar ne, a ko Fussilat ko Gafir ko. Allah maɗaukakin sarki yana cewa Waɗanda suke mu'mini idan za su mutu, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Cewa mu'minai idan za su mutu, Allah Maɗaukakin sarki na sa mala'iku su sassauko. Idan suka sassauko sai su ringa masu bushara, suna cewa kakku baƙin ciki, kar ku damu. Ina fatan Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Ku farin ciki da aljanna da ake muku alƙawarinta. To suka ce lokacin da malakun za su arshi ne wannan kafin mutuwarsu. Kamar yadda ya tabbata hadisi cewa mumini idan zai mutu yana ganin mala'iku da bushara suna fuskantarsa, mala'iku da fararen kaya da kyakkyawan kama za zo su anshi ran shi. A lokacin da fajiri in zai mutu shi kuma, wai ko za mu haƙura katin yau ne? Ɗaukan ba zai kyau ba ko? To, ina gan za mu haƙuri, na'urar bature ta ƙi da yau. Za mu haƙura da karatu yau haka nan, in Allah kai mu gobe sai mu zo mu ƙarasa. Na'am, sai dai mu bari inda tambayoyi da tattauna sai mu yi ta haka off record. Allah sa mu dace. Ba shi kawai malam. Ba zai yi ba.
Ka canza rami, ka canza rami.
Ba zan iya riƙe wannan abun ba.
Ka canza rami. Eh, rami, ka canza rami. Wani hoton.
Ku bar shi kawai. Ku tsaida mana, bari haka ya san Allah gobe a ɗora.
Son.
Na'am? Ƙyale su, wannan off record ne.
Son.